A duk lokacin da aka ce al'ummar musulmin duniya sun kwashe kwanaki 29 ko 30 suna azumin watan Ramadana, idan aka ce an ga jinjirin wata, da dama daga cikin al'ummar musulmin na duniya kan gudanar da ibada na sallar Idi ƙarama, kamar yadda a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 30 na watan uku shekara ta 2024, al'ummar musulman duniya suka gudanar da sallar Idi ƙarama. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun halarci ɗaya daga cikin inda aka gudanar da wannan sallar Idi a garin Badiko cikin garin Kaduna. Imam Ibrahim Abdullahi shi ne babban limamin da ya jagoranci sallar Idi, ga kuma kaɗan daga cikin yadda sallar Idin ya wakana.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan an idar da sallan Idin, Imam Ibrahim Abdullahi ya gabatar da huɗubarsa kamar haka.
Allah subhanahu wa ta'ala muke magodiya da ya ba mu ikon ganin watan Ramadan, watan da Allah wato yake sa kulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna, sannan kuma ake ɗaure shaiɗanu, ake ‘yanta bayin Allah, watan da ake lillinka ayyuka, watan da ake samun daren Lailatul Qadr wanda ya fi watanni 1000, wata wanda Allah ya ƙunsa masa ɗimbin alkhairi, wanda musulmi masoya Allah, masoya annabi, masoya musulunci da musulmi suka duƙufa don neman gafarar Ubangiji da ladansa da aljannarsa da yardarsa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala da rahamarka muke fata, Allah ka sa mun dace. Alamar dacewa 'yan uwa musulmi shine abu na farko daga lokacin da aka sanar da ganin wata fara kabarbari har zuwa wannan lokaci, wato wanda muka taru a wannan wuri domin gabatar da idi a yau, wanda yake shine 1 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2000 wato da ainihin 25, a wannan farfajiya wato domin gabatar da ainihin idi. Yau rana ce wadda ake so musulmi abin da ake so ya yi wanka, sannan kuma wato ya sa tufafinsa mafi kyawu, sannan kuma ya ci dabino ko abin da ya sawwaka kafin ya fito, kamar yadda annabi yake karantar da mu, ya fito cikin ambatan Allah, cikin shiga ta kamala, sannan mata ya zama sun suturce ba tare da cakuduwa ba. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah a wannan yini. Yini ne wanda ake neman yardan Allah. Allah yake yarda da bayinsa, wato yake musu gafara, yake ba su lada, yake ba su aljanna, yake yarda da su, amma idan ba su saba mishi ba. Matukar mutum ya saba ma Allah, to ya warware duk abin da ya yi a Ramadan, ya tashi a cikin asara. Darussan da muka koya a Ramadan shi ake so ya zama gaba ɗaya a rayuwarmu. Ta yiwu wani Ramadan ɗin zai zo ba tare da mu ba, to ya zama darussan da muka ɗauka to shi ne muke gabatarwa a iya rayuwarmu. Wanda ya haka ya rabauta, wanda kuma ya saba ma haka a yau ya Ya ku matasa, mu ji tsoron Allah, mu dubi girman Allah, mu so Allah, mu duba girman Allah, banda shaye-shaye, banda zinace-zinace, banda luwaɗi mata, banda maza, banda luwaɗi, banda maɗigo mata, banda ainihin cakuɗuwa maza da mata, banda kaɗaita maza da mata. Wannan yana fusatar da Ubangiji. Wannan banda askin da bai dace ba. 'Yan uwa matasa, samari masoya Allah, wanda Allah yake alfahari da ku, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancinmu da sana'o'inmu da ayyukanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Jami'an tsaronmu tun daga ƙasa har sama, duk waɗanda suke da kishin wato al'ummarsu da ƙasansu da addinin Musulunci, Allah duk inda suke a kowane mataki, Allah ka taimake su, Allah ka tsare mana su, Allah ka ba su ikon yin shugabanninmu, Allah ka taimake su wajen yin adalci da haɗa kan al'ummarsu domin ainihin ci gaban ƙasarmu Najeriya. Allah subhanahu wata'ala, yadda ka tara mu a wannan wuri, Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka yaye mana tsoro da talauci da fatara da ainihin jahilci da damuwa. Allah ka saukar da albarkarka da arzikinka da rahamarka a cikin wannan ƙasa, ya Ubangiji, da ƙasashen musulmi. Allah ka haɗa kan musulmi akan littafin Allah Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata.
Bayan kammala sallan Idi, daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umman wannan unguwa na garin Badikko, waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan rana da aka gudanar da sallan Idi ƙarama.
Ahmed Shawai, babban sakataren masallacin Juma'a na garin Badiko. Gaskiya mun sai dai mu ma Allah godiya da muka samu muka gama azumin watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya, da Allah ya sa kuma muka yi witnessing wannan idin da kai turn up na mutane. Gaskiya abun a yaba ne. Gaskiya mutane sun ansa kiran Ubangiji na wannan sauke wani nauyi na gaba da ibada. Ina kira ga 'yan uwana matasa, ni ma tunda ina ɗaya daga cikin su, duk da aka fara azumin nan muna halartar wurin karatuttuka na tafsir da sauran gurare. Gaskiya sun ta jawo hankalin mutane akan hidimomi na sallah, na guje ma ayyukan shashanci irin aski mara kyau da irin dai abubuwa dai na badala da sauransu. To mu ya kamata mu koyi, kar a ɗauka sallah ya riga ya zo kuma shikenan lokaci ne kuma da za a ci gaba da shashanci da badala. To ya kamata mu yi koyi ga abubuwan karatuttukan da muka samu lokacin wannan ibada na Ramadan.
Sunana Muhammad Sallau Sheme, kuma a chairman na kwamitin da masallacin Juma'a na nan Badiko, wanda shine Ummul Haba'isin fara wannan sallah ta Idi a wannan makarantar firamare na Badiko. Gaskiya irin yadda mutane wato suka nuna kishin unguwarsu, akwai waɗanda suke a wasu unguwanni, akwai ainihin wuraren da ake gudanar da sallar Idi a wuraren, amma suka gaskiya gara su zo su halarci idin da aka fara yi kusan shekarar da ta wuce a ainihin unguwarsu. Don haka gaskiya yadda mutane suka amsa, suka nuna kishi, suka halarci wurin nan, wuri ya cike yadda ya kamata da jama'a daban-daban. Gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske yadda aka gudanar da sallar nan lafiya, kuma Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Sunana Awal Harun Ibrahim. Ai taro ya gudana cikin rahamar Ubangiji da taimakonsa, kuma an yi shi lafiya, an tashi lafiya. Ina muna kuma cike da farin ciki akan haka da Allah ya nuna mana wannan al'amari da muka shirya kuma ya tafi. Gaskiya matasa su ji tsoron Allah, su sani duk abin da yake na baɗala ka yi shi da ɗan wani ko ‘yar wani, kai ma za a yi da naka. Wannan shine abin tsoro. Na biyu kuma, mutum yana tara wa kansa zunubi mai ƙarfi, baka san ran da zaka mutu ba. Ka iya kana wani abu nan take Allah ya ɗauki rayuwarka. Gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokar Allah. Eh, shi kansa liman in ka duba ai abin da yake shi yana daga cikin saƙon da ya isar cewa a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokinsa. In aka tsare dokar Allah to komai zai tafi daidai, kuma a tsaya a tsare doka ta Ubangiji.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko, wanda ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan rana da aka gudanar da ibadar sallan Idi ƙarama.
To yau godiya ga Allah da Allah ya raya muka ga wannan lokaci, farkon azumi zuwa ƙarshen shi. Muna fata Allah ya mana gafara, ya mana jin kai, ya mana rahama. Kuma duk sauƙin da rahama da muke nema wurin Ubangiji, Allah saukar da shi a ƙasar nan, ya kawo mana sauƙin rayuwa da zaman lafiya da kawar da rashin tsaro, ya kawo tsaro a ƙasan. Ubangiji ya mana jagora, ya kawo wadata da ƙara ɗaukaka wannan ƙasa ta mu Najeriya. Muna fata Allah ya sa kowa ya sallah lafiya, Allah maimaita mana, ya sa sanadin tsira gobe kiyama gare mu. Ya a kauce ma abin da zai kawo hargitsi da tashin hankali da abin da zai kawo matsala, kamar abin da ya faru a Edo ɗin nan. Ya kamata a bar jama'a ta bar hukuma ta yi hukunci, kan mutane su ɗauki hukunci a hannunsu, domin ga kuma alama kamar gwamnati ta Tana ƙoƙari ta ɗauki hukuncin ta kuma hukunta mutane, domin har an kama su kuma an ce a taho da su Abuja. To ya kamata mutane mu saurara, mu sa ido, mai fatan abubuwan da suka faru Allah ya kiyaye su, ya kawo zaman lafiya tabbatacce a ƙasar nan tamu.
Ubangiji Allah ka maimaita mana, sannan kuma ka kai mu na baɗin baɗaɗa, da fatan za a ci naman sallah lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.